Hello viewers of Past TV, you are about to watch a special program where we'll bring to you a wedding fatiha of the sons and daughters of Alhaji Ahmad Rabiu and that of Ahmad Shehu Yakasai, which are taking place at Al Furqan Mosque between Muhammad Ahmad Yakasai and Dr. Aisha Ahmad Rabiu. Thousands of attendants have gathered for the wedding fatiha on Friday, 25th December 2020, which is equivalent to 10th Jumada al-Ula 1442 after Hijrah.
الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم.
And this is how the wedding fatiha was conducted inside the mosque.
أو ما ملكت أيمانكم.
Wakilin Muhammad Ahmad Yakasai shi ne Injiniya Tijjani Yusuf Yakasai. To, wa wakilin waliyin Aisha kuma Alhaji Sabo ɗan Kade.
Zagaya, zagaya, zagaya.
Injiniya Tijjani Yusuf. To, alhamdulillah. To, injiniya, sai ka nema ma Muhammad Ahmad Yakasai auren Dr. Aisha daga wajen Alhaji Sabo ɗan Koli waliyinta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Injiniya Tijjani Yusuf Yakasai. Ina nema wa Muhammad Ahmad Shehu Yakasai auren Dr. Aisha Rabi'u bisa sadaki 100,000.
Na mu muna Na
Sunana Alhaji Sabo ɗan Koli, ni ne waliyin Aisha. Na aure wa Muhammad Ahmad auren Aisha a sassan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadaki 100,000 na karba. Na karba Muhammad Ahmad Yakasai. Muhammad Ahmad Yakasai bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, a waliyin Dr. Aisha Ahmad Rabiu ya aurar da ita ga Muhammad Ahmad Yakasai a bisa sadaki 100,000, wanda an biya an karɓa, kuma a waliyin ya amince da wannan sadaki. Kuma wakilin shi Muhammad Ahmad Yakasai ya karɓi wannan aure a sunansa. Saboda haka aure ya tabbata a sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kun shaida, Allah ya sanya albarka a wannan aure. بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. To sai auren.
لو تركوا من
Immediately after the wedding fatiha, many people included friends, blood relations and well-wishers expressed their happiness for the wedding and wishes them long life and prosperity.
فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون.
Uba ɗan Zainab.
Za ka bayar da wannan biki da aka yi a yau?
To, alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana auren wannan ya tamu, ita ce ta fari da muka bayar a gidan Ahmad Rabiu. So muna gode wa Allah da ya nuna mana auren Dakta. Allah kuma ya sa abokin arzikinta ne. Allah ya zaunar da su lafiya kuma ya kawo albarka, albarka aure. Mun gode ƙwarai da gaske. Adalla.
Abdurrahman Ahmad Rabiu.
To, me za ka bayar game da wannan biki?
To, ina cikin farin ciki, ina musu addu'a, ba ma mu kaɗai ba da muka zo bikin yar uwanmu da ɗan uwanmu. Duk wani ɗaurin aure da aka yi a gurin nan, muna fata Allah ya sa su zauna lafiya, Allah ya kawo zuriya ɗayi ba, Mai albarka. Muna godiya da duk wanda ya zo. Allah ya bar zumunci, Allah ya ba da lada. Mun gode, mun gode, mun gode.
Sunana Alhassan Ahmad Rabi.
Za ka bayyana daga wannan biki da aka
Yawwa, muna godiya da ga mutanen da suka zo suka halara. Za ka kula cewa mutane sun halara sosai, kowa dangi, kowa ya zo. To muna godiya sosai ga al'umman da suka zo. Yawwa, shine magana da zan yi. Kuma su wanda suka yi aure, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa an yi asa. Alhamdulillah.
To, suna?
Assalamu alaikum, Muhammad Sabo Dan Koli, wa ga Dr. Aisha Ahmad Rabiu. Wannan aure nasu muna addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya ɗayi ba. Allah ya tafarkar da su kan harkar turba addinin musulunci. Mun gode, mun gode. Allah mai da kowa gida lafiya, da wanda suka zo daga Kaduna, da wanda suka zo daga Abuja, da wanda suka zo daga wasu ƙasashen ma, duk muna musu fatan alkhairi. Allah mai da su gidajen su lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode.
Wannan a ɓangaren ango da amarya, wannan haƙuri za a ba su wajen zaman lafiya?
To, shi dai zaman aure musulunci ne, ibada ce. Ibada kuma duk da ganta abu ce wacce za a baka lada. Wajen ladan nan sai kai haƙuri da abubuwa da yawa wanda Allah shi ya san ladan da ya baka a kansu. To muna ba su shawara da zauna da junan su lafiya, Allah ba su haƙurin zama da juna. Mun gode, mun gode. Adalla, thank you.
Yakubu Jumare Alhatu, Head of Operations, Dala Inland Dry Port.
Kai dai daga shi yau kun zo ɗaurin aure na gidan Ahmad Rabiu, tsohon kwamishina cinikin kasuwanci na jihar Kano. A me za ku bayyana game da wannan biki da aka yi yau, da kuma wani haƙuri za ba iyaye da kuma su amare da ango?
To, ai wannan abin da ma ko kakannin mu sun gaya mana, ba za mu gaya musu wani abu banda abin da kakannin mu suka gaya mana ba. Eh, yi na yi, bari na bari. Eh, ba wani abin da yake a sama ƙasa da ba za ku iya discuss a ɗaki ba. A cikin aure mutum biyu ne, ba mutum uku. Mutum 3 is a crowd. Abin da zan gaya musu kenan, ba wani abin da za a yi da ba za su iya sauna tsakanin su gama ba. Yawa, yawa, madalla, yawa.
Na sunana, assalamu alaikum, sunana Muhammad Lawan Adamu, a matsayina na direban Honorable Ahmed Rabiu.
To, me za ka bayyana game da wannan biki?
Wannan biki ba wanda ya kai ni farin ciki. Dalilin da ya sanya na ce ba wanda ya kai ni farin ciki, tun daga lokacin da aka sa bikin auren nan, hankali na dare da rana ina wajen aiki, ina Abuja, kullum Allah Allah nake in ga lokacin auren nan ya zo, a yi shi lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Kuma na yi farin ciki sosai. Allah kai kowa gida lafiya. Allah ma amarya albarka da ita da angonta, iyayenta kuma Allah ya musu albarka. Ku kuma yan jaridu, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, Allah ya kaɗe mana fitina, Allah ya zaune da ƙasar mu lafiya, Allah ya kare dukkan wata fitinu da take tasowa, Allah ya kaɗe mana fitina, Allah ka raba mu da duniya lafiya, Allah ya muku albarka.
Godiya muke malam.
Sunana Naziru Rabiu Ahmad.
To, me za ka bayyana game da wannan biki na yar?
To gaskiya, to farin cikin ba zai misalta ba gaskiya. Muna matuƙar yawa matsayina na yawa ya ta kenan. So yawa ina matuƙar farin ciki gaskiya da wannan rana. Allah Ubangiji ya sanya albarka, ya sanya alkhairi a ciki. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Sannan kuma sai ake cewa jan hankali ga ma'aurata. So ana aure gaskiya haƙuri ne, akwai soyayya. So amma sai an yi haƙuri. Sai an yi haƙuri gaskiya. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya.
Godiya muke. Suna?
Shu'aibu Lawan Adam.
Me za ka bayyana game da wannan biki?
Ina nuna farin ciki na a taƙaice sosai sosai. Ina kuma musu addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su haƙuri da juriya kamar yadda muka taso muka ga iyayenmu suna yi. Allah ya zaunar da su lafiya.
Godiya muke.
Allah ya saka da
Sunana Alkasim, ni wane ga amarya Aisha Ahmad Rabi'u. So muna fatan alkhairi, Ubangiji Allah sai alkhairi, Allah ya ba da zama lafiya, Allah ya ba da zuriya ɗaya ba. Amin.
Godiya.
Sunana Ahmad Isaac Sa'ad, na zo ne daga Ɗanbatta. Na halarci ɗaurin auren yayata Dr. Aisha Ahmad Rabiu. So ina matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana. Muna addu'a Allah ya sanya alkhairi, Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya, sannan kuma Allah ya kawo na 'yan baya wanda suke da niyya. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah taimaka mana.
Kalle ki ga ki da badali, to me za ya damu kalbina?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Bello Shehu Adamu daga gidan talabijin na Pass TV.
Bello Shehu Adamu is the one collected the package on how the wedding ceremony and kamu inside the house of Alhaji Ahmad Rabiu. There is how it taken place as follows.
A masallacin Alu Avenue da ke Nasarawa GRA. Kuna tare da mu a yanzu haka a gidansu amarya, a inda ake kamu na wannan biki.
Biki bidiri sai da ku ciki a yi mata ɗanɗano na miya, ai haɗin ta magi ta yi daɗi. Muhammad murna ake ka zama ango Dr. Aisha Ummi amarya na yi muku ɗan salo.
Yaran nan ku yi baya, na ce ku yi baya. To kaji. Da kyau. To gashi nan dai kuna gani. Mata ne masu kamar maza. To wannan ma har da kore da alama. Eh? To fa. Dama a tafa musu wala ba su babban tafi. A tafa musu. Yawwa. Eh? A ba su babban tafi. Yawwa.
Wannan kamu kuwa dab da shigowar magariba can sai ga amarya da ƙawayenta sun jero suna tafiya a hankali, kuma muka bi su domin mu sake ɗauko muku wasu abubuwan domin mu haɗa da wannan ku kalla ku ji cewa lalle an yi biki mai albarka, daidai a ce Allah ya ba da zaman lafiya.
To ga dai dakta na kun sani dai kamu ne. To ga dai amarya nan tana taku. Taku na girma.
Ga ki dafa da ni, to me za ya damu kalbina? Yau za na yi amotin da na gane kina da tausaina. Dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Na ƙwalla shela da sanar da iya mabiya kalamai. Daga zuciya nake kwatanta na zayyano jawabaina. Idan babu ke ina ne zan saka zuciya ta bar yawan kuna? Kowa da nasa amma ni ke ce cikar muradaina. Yau gane an ruwa kusa da kada zo ki ce.
Mama ne, mama ne, please taso. To kiɗa fa zai sauya. DJ, da Allah ka ɗan riƙe mun tukunna. Ka ɗan riƙe mun. Hajiya Halima, ni ban ce ki shiga hoton nan ba kika shigo. To ɗauki ki koma gefe. Mama ne ke kaɗai nake so. Yaran nan ta tashi. To mama ne. Well done, well done. To madalla. A mama ne ba koma ba. Mu gani mama ne na koma tsakiyar fili. Don su gare su. Da Allah ba na son hoto. Masu hoton bayan na ku yi haƙuri ku ja baya. Na mata da Allah ku bin yaron nan haka. Ku bin yaron, ku bin yaron. Yawwa. Idan ka san ba liki za ka yi ba, kada ka zo. In ka san ba liki za ka yi ba, ka zo da hoto ba. Za ka hayo. Wannan haka yake. Halima Salisu ɗan bacci ana neman ki a waje. Ba hoto, ba hoto, ba hoto, please. A ba su guri mana da Allah, kun cushe guri. Ga CIO da Allah ku matsa, ku ba su guri za su yi liki. Yawwa. Don Allah na gefe mai da zai carko carko. In ba liki za ku ba, ku koma gefe. Don Allah a buɗa filin nan. Yawwa. Alo. DJ, DJ, da Allah akwai wani amarya ɗan ƙara ga motsa gaba, ga iyayenta nan su ne mata a kara. To, DJ, na gode. Da Allah masu tuwo, amarya kaɗai nake so.
Sauran 'yan uwa da abokan arziki kuwa na gida da na nesa da kuma wanda suka zo wannan gagarumin biki da aka yi, Wanda suka zo daga garin Ɗanbatta da gurare daban-daban. Alhamdulillahi, mun tattauna da su kuma sun nuna farin cikin su da jin daɗin su da wannan biki da aka yi na Dr. Aisha Ahmad Rabiu. Ga dai kaɗan ga cikin tattauna da muka yi da mutane daban-daban a wannan guri.
Mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya saka kowa da alkhairi, waɗanda suka zo da wanda ba su zo ba ma suka yi mana addu'a daga gida. Madalla, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yar gajeriyar nasiha dangane da amarya da ango da zaki iya ba su a matsayinki na yayar amarya.
To abin da zan ce dai, a ji a ƙi ji, a gani kuma a ƙi gani, saboda zaman aure sai haƙuri. Ubangiji Allah ya haɗa kansu, kuma gaskiya Ummi yarinya ce mai tarbiyya, mai haƙuri, mai ladabi, ana yabanta sosai. To muna fatan wannan halin nata ya ɗore har gidan mijinta, kuma 'yan uwan mijinta yanzu wata rayuwa ta shiga ta daban. Rayuwa ce wacce bata santa ba, kuma yanzu za ta samu mutane waɗanda bata san su ba, bata taɓa rayuwa da su ba. Kuma kowane gida da irin tasu tarbiyya da irin tasu rayuwa. To muna fatan ta yi haƙuri da duk yanayin da ta samu, a hankali Allah har ya wannan ta gane irin abin da suke so da kuma abin da ba sa so. Amma gaskiya Ummi yarinya ce mai hankali, mai kirki, mai tarbiyya ƙwarai da gaske. Kuma shi ma Muhammad ɗin abin da muke mai kyakkyawan zato kenan, Allah ya haɗa zukatansu, Allah kuma ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Amin summa amin. Mun gode. A matsayinki na ƙawar amarya, me zaki ce dangane da wannan biki da aka yi na yau?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni a matsayina na uwar amarya, uwar amarya ce. Muna murna sosai da Allah ya kawo mu wannan ranar. Kuma muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya, ya kawo zuriya ta gari. Muna godiya ga mutanen da suka zo daga ko'ina sasan ƙasar nan. Allah Ubangiji ya ba su, ya saka da alheri, ya kuma mai da su gida lafiya lau.
A taƙaice, 'yar gajeriyar nasiha dangane da shi ango da kuma amarya.
To, duk abin da kenan kawai sai dai komai addu'a ne. Mun san da Allah komai, duk abin da muka sa a gaba aka yi addu'a, insha Allah komai zai zo daidai. Sai dai kuma a riƙa haƙuri da juna, kuma a riƙa communication kenan, ana magana, because wani lokacin in dai ba a magana mafi yawanci zaka ga ana samun 'yan matsaloli. But ni na tabbata kuma na san insha Allah ita Ummi ba ta da matsala, shi ma yaron na gan shi da yana da hankali, kuma na san insha Allah za a samu zaman lafiya. Allah Ubangiji ya kare su, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo zuriya ta gari.
Amin summa amin. Na gode. Mun gode. A matsayinki na yar uban amarya, me zaki ce dangane da wannan ɗaurin aure da kuka zo na 'yarku da kuma ɗanku a wannan rana ta Juma'a, daidai da 10 ga watan Jumada Ula shekara ta 1442, daidai da 25 ga wata na Disamba shekara ta 2020?
Haka ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Suna na Hajiya Asabe Muhammad daga Sule Tankarkar, daga Jigawa na zo. Kuma mun zo mu taya 'yarmu wato murna. Saboda haka ni ina baiwa amarya da ango shawara. Aurenmu na da ba irin na yanzu ba ne. Ko ba haka ba? Ya kamata ango, ni shawarar da zan baka, ka rubuta duk abin da ranka baya so ka bai 'yata Aisha. Aisha, ki rubuta duk abin da ranki baya so ki bai ango, kowa ya fuskanci kowa. Daga nan har shekara 100 mun kai ki ki zama aure kamar yadda har yanzu ga mu muna gidan mazajenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, ba inda muka je. Kuma mu dama zuri'a mu wallahi tallahi mu ko yaji ban mai. Muna fatan alkhairi da ango da amarya, kuma duk wanda ya zo gurin nan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah kai amarya kuma da sa ango, Allah baka ikon riƙe ta. In ta yi kuskure kakkai fihi, ka nuna mata abu kaza baka.
Sunana Bello Shehu Adamu daga gidan talabijin na Pass TV. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunanki da kuma yanayin abin da ake faɗa dangane da wannan rana ta farin ciki ta ɗaurin auren 'ya a wajen ku da kuma ɗa a wajen ku.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Sadiya Ismail Ɗanbatta. Kuma dangane da wannan biki muna matuƙar farin ciki. Alhamdulillahi, an yi taro lafiya kuma Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya kai amarya da ango ɗakin ta cikin nasara. Kuma yarinya dama ya albarka ce, yar manyan mutane, ga ta dakta, ga babanta dakta, kuma duk ga mu a kewaye da ita, ga ta makaranci alƙur'ani.
Shi ma ango ɗan kirki, ɗan aljanna, Allah ya haɗa kansu. Duk abin da muke jin tsoro Allah ya mana maganinsa. Allah ya sanya.
Wace nasiha kuma kike da ita ga ma'aurata da zaki iya ba su shawara dangane da yanayin zamantakewar aure kuma ban?
Ai haƙuri. Nasiha ita ce haƙuri. Domin ko harshe da haƙuri za a saba. Haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri da juriya. Shikenan.
An kuma nasiha ki ga
Sunana Hajiya Sidiya Fatima Sharu Gambayako, kansila da Kakiru, shugabar ƙungiyoyin manoma mata ta jihar Kano, kanwar kuma kwamishina. In Allah da muna fatan alheri zuwa 2003 da yadda Allah, Allah ya ba amarya zaman lafiya, Allah ya sanya alheri da ita da mijinta. Allah ya kawo albarka, Allah ya kawo ƙaruwar arziki. Salamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sa'ad Isiyaku Sa'ad, kuma na zo ne daga ahalin Mashasha na Ɗanbatta. To gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, domin wannan rana ce ta farin ciki sosai. Ga mun mutane ana ci ana sha sosai, duk dan farin ciki na wannan aure. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya ya kuma ba su zuriya ɗaya ba. Masha Allah, assalamu alaikum.
Ni ce Hauwa'u Ɗanbatta, Ƙofar Kudu, ko ba haka ba? Yauwa, ina farin ciki, ina murna da wannan aure da aka yi. Ubangiji Allah ya sako albarka a ciki. Allah ya kawo kwanciyar hankali, Ubangiji ya haɗa hankulansu tsakanin amarya da ango. Allah kuma ya sa ta zo mata arzikinsa. Ubangiji ya sa ja kwanaki wasu nan.
A cikin irin wasa na kaka da jika, wani irin ɗan sako zaki tura mata yanzu a matsayinta na amarya wacce ta zo?
Ya ɗan dage-dagen nan idan ta ci sai ta tuna da Hauwa, ta ce to tsaya ɗan zuba ɗan silbar ɗin nan in baya a kai mata.
Sunana Tahir Gwarzo.
Me za ka bayyana game da wannan biki na 'yar gidan Ahmad Rabiu na Dr. Aisha?
To, da farko dai muna matuƙar murna, muna taya shi Dr. Ahmad Rabi'u murna na wannan ɗaurin aure da aka yi na Dr. Aisha. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, ya ba da zama lafiya, ya sa alheri a ciki.
To kamar shi ango da amarya na kira za a gare su wajen su zauna lafiya?
Kiran da za a yi shine shi dai aure ibada ne, kuma dole sai an yi haƙuri. Muna kira ango ya yi haƙuri, ita ma amarya ta yi haƙuri, kuma su ci gaba da fahimtar junansu. Kaga an yi aure, fahimtar juna ne ya kawo. An je zaman auren ma, kamata ya a ci gaba da fahimtar juna, a zauna lafiya, a ci gaba da haƙuri. Allah ya sanya alheri.
Ɗaurin auren yarka da kuma ɗanka, wato Dr. Aisha Ahmad Rabiu da Muhammad Ahmad Yakasai. Ranka daɗe, ya kai ya zaka nuna wannan farin ciki a gare ka da aka ɗaura wannan aure ta yarka a yau?
Alhamdulillah, rana ce mai muhimmanci domin rana ce ta raya sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, muhimmiyar sunna wadda da ita Allah subhanahu wataala ya kafa al'ummar musulunci, al'ummar musulmi wadda ta tsere sa'a domin yadda Allah ya tsara ta na biyayya, na kyautatawa da inganci. Aure sunna ne, amma al'amuran gudanar da shi farilla ne. Yayin kafin a yi shi mutum ba sai ya yi ba, zai iya rayuwa ba tare da ya saba Allah ba. Amma yayin da kuma ya yi shi da kansa, ya sa kansa a ciki, to haƙoƙi sun hau kansa, sun hau kan matar, sun hau kan mijin. Dole ta biyayya ga mijinta, ta kyautata, riƙe amanarsa. Dole kiyaye, ya kare mutuncinta, ya kiyaye, ya kuma wadatar da ita ta ko'ina. Waɗannan al'amura da suka samu tsakaninsu sun haɗu yanzu sun zama ɗaya. Kowannensu yanzu ya zama, yayin da suka zama a gidansu suna da haƙoƙi na yin abin da za su yi su samu zuriya ɗayi ba, su samu yara, su addu'a, su kyautata, su zama masu biyayya ga Allah. Wannan shine abin da ya sa rana take da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin an sa ɗan ba na wani tarin alkhairi mai yawa. Ko gare mu ita daga cikin arzikin da Allah ya ba mu ne ta zama ga ta cikakkiyar likita a yau, kyauta ce daga Allah. Kuma ita muna sa ran ita ma nata za ta samu ita ma likita, ta sami injiniya, ta samu sauran fitattu kyautukan Allah wanda rayuwa za ta ƙara inganci, ta ƙara daɗi.
Ga kuma iyali da dama, shin wace shawara kuma za ka ƙara ba wa ƙannai da kuma yayyanta waɗanda bai samu sun shiga daga ciki ba har yanzu?
Alhamdulillah, a riƙa kiyaye iyakokin Allah kuma a riƙa zama ana addu'a. Wannan ita ce take kai mutum ga alkhairi mai tarin yawa. Kaga yan uwa sun zo daga ko'ina domin su taya mu wannan murna.
Addu'a gare su, Allah ya mai da su gidajensu lafiya, Allah ya kuma karɓi ibadar da suka yi ta wannan ziyara da suka kawo, don ibada ce. Ma'auran nan Allah ya musu albarka.
Amin da Nabi.
Kalle ki ga ki da badami, to me za ya damu kalbina? Yau za na yi amotin da na gane kina da tausaina. Dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Na ƙwalla shela da sanar da iya mabiya kalamai. Daga zuciya nake kwatanta na zayyano jawabaina.
E biki bidiri sai da ku ciki ayi mata, ɗanɗano na miya ai haɗin ta magi ta yi daɗi. Muhammad murna ake ka zama ango Dr. Aisha Ummi amarya na yi muku ɗan salona. E mu sha shagali aure na masoya ya ɗauru. Amarya da mijinta ban ga mai mata gori ba. A hawa a aya sama mata. E da sunan Allahu mai makafi.
Sunana Bello Shehu Adamu daga gidan talabijin na Pass TV. Kai tsaye kenan muke kawo muku shirye-shiryenmu na walimar bikin Muhammad Ahmad Rabiu, Muhammad Ahmad Yakasai tare da amaryarsa Dr. Aisha Ahmad Rabi'u daga nan da Afisent. Kamar yadda kuke gani a yanzu, wato a ƙawayen amarya da abokanan ango sun kusa ƙarasowa wajen wannan biki. Ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku shirye-shirye daga wannan gidan talabijin na Pass TV.
Na zauwa tagwas tagwagwas kun sha ado kun yi haɗewa, ku dubi ƙawaye abokanai na cashewa, ta nan dangi na ku ga sunan sun yi shigowa. Muhammad ango faɗin ake kai dacewa ta Aisha amarya farin ciki ba mu daina ba. A'a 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 aya. A'a Muhammad ango ƙwarai an shaida ka da tausayi, kai aure addu'a Allah ya tsare tsotsai, ka riƙe amaryar ka ba na san kai mata jin kai. Amarya da ta Aisha ummi kiranai, ki gane ƙasa sai an yi ruwa kan ta yi tsirrai. Ummi biyayya halinki ne ba mu kushe ba.
That is covering this grand occasion of the wedding Mother's Eve party of Dr. Aisha and Ahmed. And that's the Pass TV station. Pass TV station, welcome on board. And of course, let's look at for those who are doing photography, we have the Kumbo Photography Studio to handle the photography of this grand occasion. Once again, good evening and welcome. Mr. DJ.
Kalle ki ga ki da badami, to me za ya damu kalbina? Yau
The most exciting moment is when the bride and the bridegroom, Muhammad Ahmad Yakasai and his bride, Dr. Aisha Ahmad Rabiu, step out from the fantastic black car, both dressed in white, and it is amazing that they has the companionship of their friends, which have accompanied them to the great throne which they sit.
Idan babu ke ina ne zan saka zuciya ta bar yawan kuna. Kowa da nasa amma ni ke ce cikar
And very shiny, shiny couple.
Ba turewa za ka yi ba. Ture ture zai ture za ka yi.
I like heavy ladies.
Super photos, I hope you're doing your thing. We want to see.
Kalle ki ga ki da dabi, to me za ya damu kalbina? Yau za na yi amotin da na gane kina da tausayi. Dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Na ƙwalla shela da sanar da iya makiya kalamai. Daga zuciya nake kwatanta na zayyano jawabaina. Idan babu ke, ina ne zan saka zuciya ta bar yawan kuna? Kowa da nasa, amma ni ke ce cikar muradaina. Yau gane an ruwa kusa da kada, zo ki ce cikar kona. Komai da mafita, kar da ki saba da furta ban kwana. Na ji na gani yadda nake son ki yafi ƙarfina. Na san a duniya da wanda yake jin duk tunanina. Soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar kuna. Duk wanda ke cikin ta shine jurau, amma fa a gurina. So na faranta rai da ruhi ya sa ka zama kamar sarki. Kuma rayuwa da so misali naina kama da a mafarki. Samari mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauƙi. Mata mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauƙi. Masoyi yana da rana ne, masoyi yana da rana ne, masoyi yana da rana ne.
Midgate Mix. As soon as they got seated on their throne, a cultural dancers known as Enkoloso also came out and displayed their cultural dance on the platform.
Koma can baya saboda haske na ɗaukar baya. Ka gane? Kan yi baya nan. Hasken zai ma ko? Ƙara yin baya saboda za su iya zuwa nan. Duk da haka wannan hasken da ya dole sai ka kai. Wannan woman. Rama. Ya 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 wuni ke ɗaukar. Ya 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 ya. Eh? Yi mana. Kunna kwa zai da. Eh? Kashe ta ma kawai.
Okay.
Amarya, Amarya Aisha ba sarauniya da DJ.
Ango.
Eh, ina iyaye, ina dangin ango. Na gode.
Here is the dinner party event. You can watch the parents of the bride, the father Ahmad Rabiu and his wife by his side, walking toward the bride and her bridegrooms, which they were accepted and welcomed happily by the hostage of the event.
So he deserves a standing ovation. Yes. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Don Allah ka a cushe mana wurin, let the parents do their thing. Thank you, Mr. DJ, na gode. Yeah, beautiful moment. Yes, very beautiful moment. Very beautiful moment. Kar ai kuka, kar ai kuka, amarya kar ki kuka, mama ma kar ta yi kuka. A hana su yin kuka.
Da Allah ku dan buɗa musu.
Please, Musu, let them
A buɗe iyaye. A buɗe filin nan don Allah.
To close the place for them. Let them see them. Yeah. That's a beautiful thing. Eh? Yes, it's a beautiful thing, mashallah. This is telling you that Aisha came from a family that knows love, that feels love, that shows love.
Yawa, ina godiya.
Eh, Allah buɗa iyaye. Don Allah kar ku shaƙe su, kar ku kashe su, don Allah ku bar su.
During the dinner party, Dr. Aisha Ahmad's father, called Alhaji Ahmad Rabiu, showed up and expressed his gratitude and also gave some words of advices, particularly to the bride and her bridegroom.
Salatu wassalam ala Rasulullah wa alihi wa sahbihi wa salliman tasliman kathiran.
Amin.
Subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Wannan rana ce mai muhimmanci, rana ta raya sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. A wannan guri, a wannan yammaci, akwai iyayena mata, akwai Hajiya Ladi, mun kai mata suna Baba Sama, ta to tun daga Ɗanbatta. Akwai Hajiya Ladi kuma step mother, akwai yayye, akwai babbar ya a gare mu, Hajiya Amina, akwai masu bi mata Basira, akwai kuma Hajiya Amina mata Sani brother. Ƙanne kwa ba su da adadi, ba za a faɗi ko ɗaya ba. Akwai ƙannan da 'ya'ya, akwai mata na kuma guda biyu, Hajiya Rahinatu wadda ita ta haifi amarya, da ɗaya uwar amaryar kuma Hajiya Rabi. Akwai musamman aminai waɗanda suke muhimmai, wanda suke da tasiri, aka san su da LNZ da Hajiya Halima. Lami da Zubaida ƙawaye ne da yawa da suka zo daga waɗansu gurare na wannan ƙasa. ‘Yan uwa da suka hallara a wannan guri, akwai matan yayyana, matan yayana, babban yayana Alhaji Sabo Dan Koli. A cikin wanda na to da su kuma akwai shugaba na siyasa, chairman da Ɗan Batta lokacin mai neman kujera, wanda yanzu sakatare ne ya shuka shatu. Akwai ƙannena kuma Sani Babangida da Salisu Aminu da Sa'idu da Salisu daga Ɗanbatta, Da Awwalu da baban gida daga Ɗanbatta. A ‘ya'yana kuma dukkaninsu suna nan, duk ‘ya'yan da nake da su su 11 suna nan wannan gurin. Babban su da ke nan Rabi, wanda ya taho tun daga ƙasar Amurka, shine a zaune da mu a nan. Rabi, tashi su ganka, kai ne wakilin duka. Shi ne ya taho tun daga Amurka domin ya halarci wannan biki na ‘yar uwa tasa. Alhamdulillah, ina so in ce sauran ‘yan uwa aminai, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Wannan rana ba rana bace ta zogon zance. Abu ɗaya ko biyu zan faɗa kawai kafin mu tafi mu bar ku ci gaba da sabgoginku na biki kamar yadda aka nemi yayin da ban alkhairi ya samu a yi a wataya. Ango da amarya, ko ku kawo mu wannan rana a dalilin ko na al'umma ta haɗa a nan. Akwai wadda na hango yanzu, Fakhriya, matar Tasu mai tangaran, wadda ba zan manta ba da ita aka yi bikin farko. Ga ta ce na hango ta, na manta Saida ba tana da ko ban ganta ba. Wannan taro naku ne, ango da amarya. Abu na farko shine auren kansa sunna ne, amma duk abin da akwai, duk abin da ke cikin auren da zai gudanar da shi kuma ya tafi farilla ne. Alhamdulillah, na san mahaifin ango da tsawon lokaci, mun yi cuɗanya da shi ta tsawon lokaci, saboda haka zan iya kintata na wani irin ango ‘yata ta samu. Tawa ‘yar kuma na san irin hanyoyin da na taho da ita, saboda haka zan iya faɗa na san irin amaryar da shi ma Allah ya azurta shi da ita. Za mu muku takaitaccen magana, ku kiyaye iyakokin Ubangijinku yayin zamantakewarku. Allah ya muku jagora, ya ba ku nasara, ku kiyaye iyakokin Allah na kyautatawa. Wajibi ne kowannenku ya kyautatawa ɗan uwansa. Ina kallo akan hanya kafin na zo na ga MC tana gabatar da abubuwa muhimmai. Dole a gode wa MC na yadda ta sa akalar abin yake tafiya. Yadda wannan al'amari na wannan yammaci na biki ne kawai, amma a bayansa kullum abin tunawa shine wannan magana tawa, auren kansa sunna ne, amma yana kunshe da farillai duka.
Na gode sir.
Ku kiyaye iyakokin Allah, ku kyautata tsakaninku, ku ji tsoron Allah, abubuwan da duk kuka riga kuka aka yi muku tarbiyya a kansa, ku zama a kansa. Ta haka ne rayuwar taku za ta yi kyau, ku zama masu biyayya. Kai namiji ka zama mai adalci, mai kyautatawa. Mace ki zama mai biyayya, mai ƙauna. Waɗannan bambancin su shine mai ƙauna yana haƙuri da waɗansu al'amura, mai kyautatawa kuma yana ƙoƙarin ya ga cewa ba a kai gaɓar da sai an yi haƙuri da wani abu, komai zai daɗi. Allah ya muku albarka, Allah ya riƙo da hannayenku, Allah ya sa mu zo mu ga al'amuran alkhairi kan alkhairi. Addu'a da aka koyar ga ma'aura, ga dukkan iyali, ita ce rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Na san na koyar da Aisha kuma na kyauta zanin mijinta ma yana da shi, ya iya. Ku yawaita yin wannan addu'ar. In Allah ya yarda, duk zuriyar da Allah ya azurta ku da ita, sai kun ji daɗinta, sai ta zama mai farantawa gare ku, sai ta zama mai bin Allah. Allah ya muku albarka. Ƙasar mu Allah ya kare mu daga cuta ta COVID-19. Allah ya kare mu daga 'yan sace mutane. Allah ya ƙara riko da hannun mai girma Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ba shi nasara kan dukkan al'amuransa. Allah ya ƙara riko da hannun shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, ya ba shi nasara kan dukkan al'amuransa. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da ƙaruwar arziki. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa jalla sana'uka wa la ilaha ghairuk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ta auren wannan diyatawa Dr. Aisha ga Muhammadu, Allah ya ba su zaman lafiya, ya kada fitina. Kowane uba yana so ya ga wannan rana domin ya ga wani irin kyauta Allah ya masa. To alhamdulillah, yarinya ce mun mata tarbiyya, mun kuma koya mata yadda za ta zauna ta ji daɗin rayuwa. Shi kansa yaro
A taƙaice, menene shawararka dangane da wannan ma'aurata?
duka Maimaita abin da na faɗa, aure sunna ne, amma tafiyar da shi farilla ne. Kiyaye iyakokin Ubangiji a cikinsa wajibi ne. Saboda haka muna kira gare su su kiyaye iyakokin Allah. Mu musu tarbiyya, muna sa ran za su kiyaye ta domin su yi nasara. Kuma kuma musu addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, domin Allah azurta.
Bayan kankamar wannan gagarumin biki da yanzu haka ya jama'a sun taru domin ci gaba da sada zumunci, yan uwa da abokan arziki na nesa da na kusa dukkaninsu an taru a wannan guri, kuma kowa ya samu gurin da zai samu guri ya zauna domin ya ci gaba da taya Dr. Aisha Ahmad Rabi'u murnar ta yi aure. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, za ku saurari jawabai daban-daban inda aka yi nasihohi ga ita kanta da kuma mijinta, yadda za su riƙe junansu da kuma yadda za a zauna lafiya ba tare da dinga samun tashin tashina ba.
Allah ya sanya alkhairi a wannan aure, Allah ya ba su zaman lafiya. Inda muka taru a wurin nan, Ubangijin Allah ya sanya alkhairi a cikinsa. Allah kuma ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya. A madadin iyalan Alhaji Dr. Ahmad Rabiu, muna kowa barka da zuwa wannan waje, da fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairinsa, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Amarya da ango, muna muku fatan Allah ya zauna mana da ku lafiya. Ubangijin Allah ya tsare mana duk wata fitina, ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin, yadda muka ba ku haka cikin farin ciki, Allah ya sa ku kare rayuwarku. Allah ya sanya muku albarka. Allah ya muku albarka. Muna godiya ga kowa. Allah ya kowa albarka, Allah ya kwadu zuri'a. Maybe say it in English, maybe I have the fellow colleagues that, all my friends that they understand Hausa very well. And on behalf of the families of Alhaji Ahmad Rabiu, we appreciate everyone that is right here, especially the mothers that are here present, supporting the family. We thank you so much, and you are most welcome to this special occasion to us. Thank you so much. May Allah bless you all. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, to ni dai yawanci gaskiya idan aka gayyace ni aka ce na dan ba da word of wisdom ko dan wani abu, gaskiya da Hausa nake yi. Saboda gaskiya ya kamata mu dinga ɗaukan wannan al'adunmu, ba komai mu zama kawai Turawa ba. To abu na farko dai da zan fara yi shine za mu fara gode wa Ubangijin Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun ga lokacin bikin dokta, alhamdulillah. Ni dokta dai jika ce a wajena, saboda haka na dan faɗi dan wani abun kowa ya toshe kunnensa, ita kaɗai zan gaya ba. To abu na farko dai shine muna godiya ga Allah. Sannan kuma na farko abin da za ku yi shine ina so da Allah ya raka'a biyu ki gode wa Allah. Shi ma mai gidanki abu na farko da zai baro gidansu, shi ma ya sallah raka'a biyu ya gode wa Allah, ya gode wa mahaifansa da suka kawo wannan lokaci. Sannan in ka tashi shiga gidanki, ki shiga da kafar dama, ki tsaya ki salatin Annabi 10, sannan kuma ki Fatiha, sannan ki shiga da kafar dama. Idan kika shiga ɗakin ki, ki shiga ɗakin da ki zauna, in kika zauna shi ma ɗakin ko ina za ki shiga ya zamanto kafar dama ce take kwanci a wurin aure. Ko yaushe ki tabbatar cewa ɗakin ki da ɗakin mijinki is neat and tidy. Ko yaushe a yi shara, a yi mopping, a gyara ko ina. Sannan kitchen da toilet su ma lalle lalle ya tabbatar cewa an gyara su, an gyara su. Ko yaushe ana wanke toilet, ko yaushe ana gyara kitchen, komai dai ya zama tsaf. Idan mijinki yana son ƙanshi, yana son turaren wuta, ki dinga sawa. Idan he's allergic to turaren wuta, to kada ki sa turaren wuta. Kawai dai ki gyara ɗakin ki, a yi mopping ko ina da ina, kitchen a gyara. Sannan another thing kuma shine abinci. Lalle lalle ya zamanto kina yin abincinki a kan lokaci. Idan mijinki baya son yaji, kada ki dinga sa attarugu. In mijinki baya son gishiri, kada gishiri ya yawa. Kuma unfortunately yanzu 'yan matanmu sai ai ta Indomie, Indomie.
Na san dai alhamdulillah an riga an yi tarbiyyar ki, kin iya girki, ba wata matsala. Dan haka indomi ma ni gaskiya na yi cancelling ɗinta a gidanki. Ko an kawo miki gara da indomi, da Allah ki bare ta sadaka. Gidanki ya zama ba indomi. Duk ran da Allah ya kawo ni, in na zo na ga indomi, dama zan shiga so. In na ga indomi zan ɗauke ta. Indomi ba abinci ba ce, gaskiyar magana indomi ba abinci ba ce. Kada ki yadda ki bar indomi.
Kalle ki ga ki da badali, to me za ya damu kalbina? Yau za na yi amotin da na gane kina da tausaina. Dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Na ƙwalla shela da sanar da iya mabiya kalamaina. Daga zuciya nake kwatanta na zayyano jawabaina. Idan babu ke ina ne zan saka zuciya ta bar yawan kuna? Kowa da nasa amma ni ke ce cikar muradaina. Yau gane an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar kona. Komai da mafita, kar da ki saba da furta ban kwana. Na ji na gani yadda nake son ki yafi ƙarfina. Na san a duniya da wanda. Kalle ki ga ki da badali, to me za ya damu kalbina? Yau za na.